Fa za mu gane yaya tafiyar take ciki ne. Kuka kamo dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo da lamuryar zamani ka ji wannan rayuwa. Da rediyo ake.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a shirin wannan rayuwa, shirin da yake tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa don ganin an gwada tare an tsira tare. Kuma shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba, shiri bulali kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙa Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Ya Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsotsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To masu sauraron wannan shiri mai albarka, shirin wannan rayuwa, kamar yadda aka sani muna tare da babban malamin namu imam na kwanar Kuntau, Malam Bakir Khalil Kofar Kwaro, wanda ya ƙara shigowa domin ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa. Malama da duk masu sauraro da ɗaukacin abokan aiki mu ne maka lale marhaban.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda aka sani dai Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Kaduna Universal gida gida Baby Nice Taku.
Da Abuja ma.
Duniya shi sa aka ce Universal ɗin.
Yawwa, Universal.
To kamar yadda aka sani malam, ga wanda yake biye da mu, muna magana ne akan batu a wannan makon da muka ɗauko na abubuwan da suke faruwa musamman akan mutanen da suke ɗaukar ƙafa, maza ko mata ko matan aure da sauran zaurawa da suke tafiye-tafiye, wanda aka ce tafiye-tafiyen nan suna ta yi. Jiya akwai hoto da ta turo min da wani saƙon murya take gaya min cewa ita ma uwarsu mijinta ko ya rasu ne da 'ya'yanta a nan ta kwashi kafa ta tafi can neman kuɗi, shiru bata dawo ba. Ƙarshe 'yar tata tana wani gida a zaune, yarinya ta fara yawo, daga nan ta fara shaye-shaye. Shi kuma mai gidan ya ga cewa gaskiya ba zai haɗa ta da 'ya'yansa ta ɓata musu tarbiyya ba. Ya ce gaskiya ba ta zauna ba. To daga nan sai ta fara tsalle-tsalle, ta yi nan ta yi nan, yanzu haka ita ce ba san inda take ba. Ita kuma uwar can ba a tashi ganin ta a ƙasar da ta ba, sai ga ta a TikTok tana bin waƙa, tana mami.
Tana mamin din waƙa.
Ita uwar tana can tana harkokinta, ita ga yara sun shiga halin nan kuma tana waƙa dai irin da ka sani da ake a kafafen nan na TikTok, a hau waƙa a ta bi.
ta iya yaren garin Na gane, a ringa bi.
Tana ta dorawa a TikTok. Abin da ya mata ta ce wallahi ba daɗin gaba ba daɗin baya.
Babu babu.
Abubuwan kwata-kwata ba su dace ba.
Kuma wallahi Allah kona mutum zai a irin wannan matsayin. Ka haifa ka yarfar ka gudu dan san duniya kuma ka ki waiwaya. To ai ba uzuri. Allah ya sauke.
Amin amin. To waɗannan abubuwa dai kamar da aka sani su ne muke ta tattaunawa akan abin da ya shafi wannan, kuma muka yi magana cewa dama akwai murya da za mu saka ta irin waɗannan da suke tafiye-tafiyen, wanda kuma tafiyar illolinta da ake faruwa kafin jin daɗin ta, wanda suka yi a baya sun amfana ne, yanzu kuma wahala ake sha da sauran abubuwa marasa daɗi. To ina ga malam kan lokaci ya dan wannan zamu je mu fara jin wannan murya ta wannan bawan Allah. Allah bashi idan mun dawo sai mu ga yadda zamu dora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne muku kowa fatan alkhairi baki ɗaya. Ne wato game da batun musamman mata su bar ƙasarsu su tafi wasu ƙasashe neman kuɗi, wannan bai dace da su ba. Wannan bai dace da su ba. Kamar mu dai da muke a nan, mu dai da muke a nan kam lallai ina ganin cewa wannan abu ne wanda yake na kuskure ƙwarai da gaske, musamman mace wadda aka santa da lazamtar gida da haƙuri, ita da take uwa, to ya kamata ce ta samu ingantacciyar nutsuwa, tana zaune a gidanta, ba ta tafi irin waɗannan wuraren neman kuɗi ba, ko da kuwa wannan ƙasar ta zama ƙasar musulmai ce. To ina kuma ga ƙasashen da ba musulmai ba? Alal misali, ni yanzu nan na zauna, na yi rayuwa a ƙasashen da suke ƙasashen musulmi ko ƙasashen Larabawa, wanda nan ne za a iya cewa akwai sa ran addini, akwai kuma sa ran tausayi, saboda ana ganin misali su ne ɗabi'un manzo Allah sallallahu su suka fara gada. To amma kuma abin sai kaga ya canza. Domin me? Su fa in ka zo magana ce ta gaskiya, shine kawai aikinsu, shine ba mutuncinka ba, ba girmanka ba, ba kimarka ba. Ma'amala da kai, suna ma'amala da kai ne kamar ma'amala na bawa. To ina ko ni inda ce misali ina da kanwa ko ina da ya ko ina da wata wadda zan iya faɗa mata shawara ta ji, in ba ta shawara ta tafi wannan gurin, kaga ba zai yiwu ba. Ta baro iyayenta ko ta baro danginta ko ta baro yan uwanta ta zo nan kuma ta shiga irin ƙalubale na rayuwa wanda yake bai dace a ce ya mace tana shiga ba. Alal misali, akwai wadda muka yi aiki da ita a guri ɗaya. Akwai wadda muka yi aiki da ita a guri ɗaya, mahaifinta ya rasu. Da mahaifin nan nata ya rasu, an ba ta ta je ta yi zaman makoki ne tsawon kwana 3, amma ba wanda ya iya takawa daga wannan gurin ya ce mata bari mu je mu wa wance ta'aziyya, tare da cewa kuma ma'aikatan gurin sun fi mutum 30, amma da su manyan da sauran duka ba wanda ya iya zuwa. Sa'an nan kuma da ta dawo aikin ma bayan tsawon kwana 3 nan, to wannan aikin da ta dawo ba har zuwa yanzu ɗin nan babu wani wanda ya iya ce mata ya haƙuri, ashe mahaifinki ya rasu, to Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi. Har zuwa yanzu ba wanda ya mata ta'aziyya a takaici. To kaga wannan inda ma a ce namiji ne sai a ce da ɗan sauƙi sauƙi, amma kamar mace ai kaga hakan bai yi ba. Sa'annan kuma da ake aikin nan za ka samu gabaki ɗaya ba zama, gaba ɗaya ba zama. Dama ibada bata dame su ba, ibada bata dame su ba. Haka kuma za ka yi ta aikin nan a tsaye, in aikin ka tsayuwa ne, to in za a yi awa 10 ba fa dama ka zauna, ba dama ka zauna. Zaman da za ka yi ɗaya ne in ka shiga bayi. Wasu ma suna nan har a bayin ma suna muraƙabanka, suna lura da kai minti nawa kai, minti nawa kai. Domin wannan ni ganau ne, ba wai jiyau ba, ni ganau ne da ni aka yi iri-irin waɗannan ayyukan, mun yi aiki a gurare daban-daban. So kaga wannan koda namiji ne ma akwai ƙalubale, ballantana kuma a ce mace. To haka al'amarin yake. Shi sa ni ban yadda ba, ban aminta ba ko kaɗan a ce mace ta bar garinta, ta bar ƙasarta, ta tafi wani guri neman kuɗi. Wannan bai yi ba, wannan bai yi ba gaskiya. Saboda ni dai yanda na zo na gani a nan ƙasashen Larabawa, zan misali ƙasashe kamar guda uku ko huɗu wanda na tabbatar da cewa gashi nan haka ake rayuwa. To gashi abin ba tsari, ba tsari ga baki ɗaya. Ko yarinya ta bar mutuncinta, mace ta bar mutuncinta, ya zamanto kawai ta yi tarayya da maza lokacin za ta samu abin da take so. Idan yar aikin gida ce misali, ya zamanto kawai fasikanci da lalata shine aka sa a gaba, to wannan zai sa ta cimma burinta, ta cimma abin da take so. In ta dawo fa za a ganta da kyalkyali ƙwarai da gaske. Amma fa inda za ta kare mutuncinta, ta kare girmanta, ta kare darajarta na mutuntaka, to ba za a ganta fa da wannan yanayin ba. Kuma komai dare in suka bata da mace, a wannan daren za su ce ta bar musu gurinsu, a wannan daren za ta kwashe kayanta, za su ce ta kwashe kayanta ta bar musu gurin. To namiji ma haka ake mashi, to mace aka yi mata wannan, ai kaga in kana da tausayi dole ka tausaya wa al'amarin. Kuma sa'an nan batun sallah, ba za fa a yi sallah ba gaskiya.
Batun sallah ko azumi su ma ba yi suke ba. Mutum sai ya kwana 10 ko 20 wata rana sai maka sallah rana ɗaya. To kaga wannan ba za a yi lissafi da irin wannan sallar ba. Ai idan suka je ba batun su samu abin da suke so ba ne, batun a samu abin da ake so a jikinsu ne. In mata suka zo suka je irin wannan neman kuɗin, ba batun su samu abin da ake so suke samu ba ne, a'a, batun a samu abin da ake so a jikinsu ne. Wannan da ina jin kowane Bahaushe zai gane. Saboda kamar yadda na faɗa a baya, waɗannan abubuwan wato na abin da ya danganci fasikanci shine kawai abin da ake nema. Su waɗanda ma suke ka kaddara su mutanen kirkin ne, mutanen kirki ne, su ba ruwansu ma da wannan fasikancin. To mace za ta je ta yi aiki, ta yi aiki, ta yi aiki a gidansu tun daga misalin ƙarfe 4 na asuba ko 5 za a tashe ta, ta yi ta aiki, ta yi ta aiki, kuma ba zama har ta kai irin ƙarfe 11, 12. Sai irin ƙarfe 10 za su kwanta, kila sai su tulo mata wani wanki a ce ta sa injin wanki, sai zamanto ba ta isa ta yi bacci ba, ga gajiya, kafafunta na ciwo, gajiya, kafafunta na ciwo. Amma kuma a hakan ake neman kuma yanzu ga wasu kaya sai ta zo ta wanke su, ko kuma wani aiki a ce ko ta goge wasu gilasai wanda fa ba su yi datti ba fa, ba dattin da suka yi, amma za a takura mata dole dole a ce sai ta goge su. Kila wannan aikin sai ɗauke ta awa 2 ko awa 3, wanda kaga baccinta ya ragu. To ko namiji ne wannan aikin, ai kaga akwai takura, ballantana mace. Idan kuma ya zama kamar su kuma irin waɗannan da suke ta musu roman baka, to ɗan amfanin da ke faruwa so da yawa sai fa an kai musu ne su sun tsama nasu, sannan su ɗan san maka abin da za su san mata. Misali a ce za a biya mace 100,000, to shi kenan yanzu shi wanda ya agent din na batun zuwa kawo ta, to kila shi zai buƙaci 50,000 ne nashi, ta kuma 50,000. To abin da ke yaudaran mu, abin da ke yaudaran mutane shine abu ɗaya ne, da yake kuɗin can sun fi namu daraja, ko ɗan yaya aka turo kuɗaɗen, to sai kuma a ga cewa ai kuɗin kamar suna da wani yawa. To shine kawai. Amma dai kam wahala da matsaloli da rashin girmamawa da rashin tausayawa, to za a ta fama da shi, saboda kullum ba ruwansu su dinga ce maka ma bawa, kullum ba ruwansu su dinga ce maka bawa. Kaga wannan bai daidai ba. Sa'an nan kuma duk wata ma'amala taka su suna ganin kama kaman kai ba wani musulmi ba ne, har ma za a riƙa tambayar kama a matsayinka na musulmi, wai yaushe ka musulunta, yaushe ka musulunta, yaushe ka musulunta. To wannan ko a maza ana fuskantar waɗannan ƙalubalantar, ballantana kuma a wajen mata. Za ka ga mace ga baki ɗaya su an daɗe ita bata ma ƙila ta kai shekara 10 a gidan mijinta ko 20, amma ba ta taɓa yin azumi ba. To yaushe ne in ta ga kana azumi za ta wani saurara maka? Haka kuma za ka ga mace ta yi sati nan ma sati 2, sati 3, miji bai ce ta tashi ta yi sallah ba, shi ma kila ba yin yake ba. Kaga kamar ni da ma nake makaranta, akwai ranan da wata malama, wata lakcara ta ne mana karatu. To lokacin an zo batun abin da ya shafi ibada na azumi, sai wasu 'yan mata haka da matan aure suka yi mata wasu tambayoyi, suke ta tambayoyi kaza kaza kaza. Sai take cewa aikin banza, ku ai ga baki ɗaya ba kwa ibada ne sai azumi ta zo, shi yasa ba ku san hukunce hukuncen waɗannan abubuwan ba. To ta yaya ni zan iya barin 'yata ko 'yar uwata ko wata wadda na san zan iya bata shawara ta yi amfani da wannan, ta je ta yi wannan? Sa'annan kuma idan suka neme ki fasikanci baki aminta ba, to a wannan daren zaki bar musu gidansu, a wannan daren zaki bar musu gidansu. Akwai wata yarinya ma da ni nan ganau ne ba jiyo ba, mu muka je muka samu mata guri a wannan lokacin. Ita ba 'yan Najeriya ba ce, ba ma musulma ba ce, amma tana daga cikin ƙasashen da suke makwataka da Najeriya. Matar gidan ta neme ta, shi ma kuma mai gidan ba a fi sati ba ya sake neman ta akan hakan, sai ba ta yadda ba. To akan haka ranan da aka yi hakan, ranan da mai gidan ya neme ta bata yadda ba, to a wannan ranan ne ya kore ta ƙarfe 11 na dare. Sai gashi ta buguwa wani daga cikin mu waya, muka tashi muka je muka samu mata gurin da ta kwana, washe gari kuma aka je aka neman mata yanda za ta bar ƙasar. To waɗannan abubuwan haka suke faruwa. Ni ba zan iya ba mutum shawara wai ya zo nan ba Domin me? Ko ba kuma in suka zo, ba abin da suke nema suke samu ba, a'a, abin da ake nema a gurinsu ake samu. To ko miliyan nawa za a samu, ai wannan ba wata riba ba ce. Kalubalen da suke fuskanta yana da yawa. Kalubalen da suke fuskanta yana da yawa. Daga ciki wasu lokuta har akwai abin da ya shafi rashin abinci. Rashin abinci, kana ji kana gani, ga kaji manya-manya, amma kuma sai dai a je a zubar da su, sai dai a je a zubar da su, kai ba za a baka ba. Ga kaji, iya kaji sun ji, amma kuma kai ba za ka ci ba, sai dai a je a zubar da su. To haka hata waɗanda ma suke aiki, ko da maza a gidan abinci ma misali, za ka ga an tashi aiki, kaji sun fi 10, amma fa sai dai a je bola a zubar da su. Kai ba kai saka ɗauka ka tafi gidanka ka je ka ci ba, baka isa kai wannan ba. So sa'an nan kuma su ba damuwansu ba ne, ba damuwan hukuma ba ne dan kayi aiki na wata kaza, su kansu din su matsa maka. In suna so su kore ka ma, suna so su kori mutum, sai su riƙe kuɗin, sai su riƙe kuɗi su hana ka, su dinga musguna maka, dole din sai ka tafi ka basu. To kila sai ka bar kuɗin da ya kai wata 4, wata 5 a gurin su. Sa'an nan kuma su kansu waɗanda suke wannan agent ɗin, to tsakani ga Allah su ma suna da hannu wajen wannan cutar da al'umma. Su kawai ya za su tara kuɗi ko ta halin kaka, ko ta halin kaka, yaya za su tara kuɗi kawai, inda sun yi amfani da damarka da lafiyarka da ƙarfinka, to shi kenan fa su ba su da matsala in dai sun tara. Saboda haka dole ne mu kiyaye su, kuma muna so su Allah dan Annabi su ji tsoron Allah, su daina kwaɗaita wa mata wannan tafiye-tafiyen. Tafiya ce wanda ni a irin fahimta na da gani na, ko da miliyan 1000 za ka samu, kai haƙuri da abin da Allah ya hore maka a ƙasar ka kawai ka riƙa amfani da shi, yafin maka, yafin maka kare mutuncinka, yafin maka girma, yafin maka kimanka, za ka zauna lafiya. Eh, wannan shine. Sa'annan kamar yadda na ce, wannan hana abincin su ba damuwarsu ba ne. In za ka kwana ka wuni, to shi kenan, su fa ba su da damuwa. Kuma kullum ta Allah su kuma za ka ga sun ci sun sha yanda suke so, kai kuma kana nan fama da yunwa. Ni ɗin nan akwai gurin da na yi aikin abinci, idan na yi azumi, idan na ce ina so in sha shayi, to kwa abin din Lipton ƙwaya ɗaya da siga shine za a samu in sha, shikenan an gama bani abincin wannan rana, an gama bani abincin wannan ranan. Wai su a lissafin su ai kuɗin da suke baka bai kamata ce kuma suna baka abinci ba. Kuma abincin fa za a gama shi tsaf, bai kare ba, ƙarshe haka za ka je ka zubar da shi a bola. Ga shinkafa, ga nama, ga kaji, haka za a je a zubar da shi. To hatta matan ma duka suna fuskantar ire-iren waɗannan ƙalubalen. Mun tattauna da wasu, sun nuna mun lalle suna fuskantar ire-iren waɗannan ƙalubalen, wanda ni ma kuma ni na gan shi, ni jiyau, ni ganau ne ba jiyau ba, a kaina abin ya faru ba so ɗaya ba so biyu ba. Eh, sannan duk maganganu duk yanda za a yi na reni da wulakanci haka za ka gani. Kaga su dai ɗakunan su ba talauci suke ba, za ka ga manya-manyan gadaje, ga AC in lokacin zafi ne, in lokacin sanyi ne ga ɓangaren zafi wanda AC zai gasa maka ɗaki. Amma fa kai haka za a ce mace sai dai ta kwanta akan darduma. Gadon ma ba za su bata ba, katifa ma ba za su bata ta kirki ba. To malam, wani wulakanci ya wuce wannan? Wani reni ya wuce wannan? Da ka zo nan lokacin sanyi ka kwanta sau ɗaya akan katifa, amma kuma a ƙasa ba akan gado ba. Kwara a Najeriya ka shekara 100 kana kwana akan tabarma, ya fi maka mutunci, ya fi maka daraja, saboda nan sanyi ba zai kama ka ba, sai dai in gurin sanyi kake. Amma a nan sanyin nan zai maka illa. To su ba ruwansu, sai su kashe maka jiki, su kashe ma lafiyarka dan ka amfanar da su kawai. To ina amfanin haka? To idan kuwa ka ce mace ce za ta yi wannan ba namiji ba, akwai matsala. To shi sa ni ina ba su shawara, dukkanin masu zuwa ɗin nan gaskiya su rage wannan tunanin, su turar da wannan tunanin. In dai har ana so a tsira da mutunci da kima, to a cire wannan tunanin gaba ɗaya ƙwarai da gaske. Sai kuma batun da aka nema ɗin cewa in yi magana akan batun yanayin yadda ƙasashen suke a nan wajejen, irin yadda ƙasashe suke ko yadda mutane suke. To lallai su mutanen nan wajen kan waɗannan ƙasashen, hakikatul amur ba wai damuwansu ba ne batun ibada, ba damuwarsu ba ne batun ibada, kamar yadda ita madan ta koka cewa mutum ka ne mashi aiki amma kuma wai ba zai bari kai sallah ba.
To haka yake, ko shakka babu. Suna ma'amala da mutane ne, musamman mu mutanen Afirka, suna ma'amala da mu ne irin ma'amala na bayi, suna ganin mu kamar bayi. To wannan shine nake so in ja hankalin al'umma a kai cewa wanda ya ɗauki cewa zai zo nan wai da suna ko da niyyar shi ya nemi kuɗi, to gaskiya al'amari a bisa shawara wannan ba daidai ba ne. Wannan batun ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Mutum ya tsaya a garin nasu, ƙasashen namu inda Allah Ubangiji ya bamu. Misali daga cikin wannan abin da ni ya faru a kankin kaina, abin da ni ya faru a kankin kaina a matsayina ma na namiji, misali akwai wanda nake wa aiki, ina cikin yi mashi aiki, to kuma kuɗin ma da yake biya na ɗin kaɗan ne gaskiya, bai isa, sai dai kawai dai a yi maneji dai haka, sun da ni dama ɗan makaranta ne. To shikenan, shi wannan bawan Allah ina tabbatar maka in ka shiga bayi duk inda ka zarce minti 3 minti 5 sai ya zo yana kwankwasa ma wai ka daɗe a bayi kuma ga aiki ya ka tafi ka bar aiki. Ka duba fa, za ka yi duk abin da ya shafi kila fitsari ne ko bayan gida ko kuma da alwala, amma kuma shi yana ganin kyashin wai minti 5, minti 5 sai ya zo yana kwankwasa ma bayi, ai kai ka daɗe a bayi, me yasa haka, kaza wa kaza wa kaza. To haka suke da wannan al'adan. Hatta abinci in kaga suna da nishaɗin baka abinci a gurin aiki, to dan dai kawai ka ci kai ƙarfi ne kawai ya zamanto baka da yunwa a jiki ka ji daɗin yi masa aiki. Amma in ba haka ba, dan zaka kwana ka wuni baka ci ba baka sha ba. To ina tabbatar wannan maganar haka take, lafiya laune su a gurin su ko a jikinsu ba sa ji, ba su da wani tausayin ka. Akwai lokacin da ina cikin aiki, shi wannan mutumin da nake wa aiki, ga sanyi, ka san sanyi a nan a wannan ƙasashen ya kai 5 ɗin na Najeriya, amma wannan sai wanda ya zo lokacin sanyi shine zai ga haka. To wannan bawan Allah akwai ɗan abin da ake dafa ruwa irin wanda yake ɗan sa ruwa ya zafi ko ya sa ruwa ya sanyi da nan da ake ɗan sawa. To ina tabbatar maka wannan bawan Allah akwai abin fa gashi ga ruwan sanyi ga ruwan zafi, amma shi wai ba zai yiwu in kunna ruwan zafi ba, ya hana fur, saboda ruwan zafin ni ne zai amfana da shi, dole wai sai da kashe ruwan zafin da na sanyin gaba ɗaya an riƙa yin amfani da shi haka. To sannan wannan abin ni kuma kawai ina dan dafa ruwan, ina dan dafa tea ne, dan dafa Lipton da suga fa, dan sha dan samu dan sanyin ya ragu a jikina fa. Amma bawan Allah nan ya hana, ƙarshe ma sai ya ɗauki abin da muka yi ta rigima da shi. To kaga wannan ɓangaren kenan. Lokacin mahaifina ya kwanta rashin lafiyar da ya rasu, mahaifina ya kwanta rashin lafiyar da ya rasu, man Tijjani, bawan Allah nan ina tabbatar maka ya dame ni in zo aiki, ya dame ni in zo, na ce mashi babana bai da lafiya, ya za yanzu kai kuma na zo ba za ka ban net da zan dan riƙa yin waya da shi na dan jin daɗi ba, wani hali yake ciki, yana kan gadon asibiti. Ya ce eh ba damuwa zai bani. Da na zo a gurin fa akwai net fa akwai data, amma ya ƙi buɗe min datan, wai sai dai ya buɗe min na wayan shi. Da ya buɗe min na wayan shi, duk inda ne magana da babana na minti 2 minti 3 sai ya kashe, sai dai in ji waya ta tsinke. A'a, sai daga baya dai na ankara. To na yi magana da shi sau 2 ne ko sau 3 ne, daga nan mutumin nan ya zo ya tafi. Haka na wuni ina tunanin mahaifina, ina tunanin wannan aikin. Nai nai da shi ya zo ya ɗauke ni ya mai da ni ma gida, ya ƙi, ya ce shi yana nesa. To haka dai na gaji na taho. To kaga mutum ba ma Tijjani, mutum ya zamanto gashi kiri-kiri mahaifinka ma bai da lafiya, amma bai taɓa jin tunanin ya tausaya maka ba. To ina kuma ga a ce kana lafiya, kana lafiya. To kaga wannan ayyukan bai dace da a ce mace ce take yin shi ba, musamman abu ya shafi mata. Ai kaga akwai abin nan. Shawara ta ga matan da suke ƙoƙari su karar da kuɗaɗensu ko dan abin da ke hannunsu dan su samu su tafi, to ina ba su shawara su ƙirƙiri wata sana'o'in da za su yi a nan ɗin a inda suke. Allah ya abin albarka, Allah ya abin albarka. Domin idan ka zo nan ka fuskanci wani ƙalubalen, idan mace ta zo nan ta fuskanci wani ƙalubalen, musamman in dai mace ce mai kamewa ta kirki, to sai ta yi tunanin da ma ta mutu ma da kafin ma ta zo nan ɗin, saboda wulaƙancin da za ta fuskanta. So ni shawara ta shine ɗan abin da suke da shi ɗin su ƙirƙiri sana'o'in da za su yi a nan gida, su ƙirƙiri sana'o'in da za su yi wanda zai fitar da su, amma kada su yi ƙoƙarin burin samun wani abin da ke waje.
Wannan tunanin tunani ne kawai na banza. In dai batun neman kuɗi ne, to tunani ne na banza. Wannan tunanin ba zai taɓa kai su ba. Ko yaya suka je suka yi, ba zai kai su ba, domin ɗayan biyu: wallau su zo ɗin su fuskanci irin wannan matsalolin, ƙila ma tun daga nan hawan jini ma ya faru, wallau kuma su zo su ba da kai bori ya hau. To kaga duka dai an tafi dai ba nauyi, an tafi an fada dai ba nauyi. To abin da ke faruwa kenan. Saboda haka mace in dai har Allah Ubangiji ya hore mata dan abin da za ta yi, to ko dan yaya ta dan riƙa yi, ta samu naira 100, 200 ya fi mata da ta zo nan kullum tana aika abin da ya kai miliyan gida. Shawara ta da su kenan, in dai za su bi. Kar mace ta ɗauki kuɗinta ta ɓata. In ta ɓata kuɗin nan fa, in ta je can ɗin ma fara ba da rabi ne fa, domin duk abin da za ta samu ta sani cewa gwamnati tana ma da hannu a ciki, in fa tana samun ma kenan, in tana samun kenan. Domin ni dai kamar ni nan yanzu a inda nake misali, a ikama kadai wadda za a baka shekara kamar katin ɗan ƙasa kenan mu a Najeriya, wanda za a baka na tsawon shekara ɗaya, to a nan fa yanzu in za ka yi shi da sunan wannan aikin zai kai 950,000 na kuɗin Najeriya, zai kai 950,000 na kuɗin Najeriya. To kai kuma a shekara nawa za ka samu? Nawa za ka samu? Ai ya kamata in ka kashe wannan kuɗin akan katin ɗan ƙasa, to a shekara kuma ce kana da abin da ya kai abin da karanci zai kai miliyan 5, kuma ka tsira da mutuncinka. To idan ya zamanto baka tsira da wannan mutuncin naka ba, sannan kuma ka kashe kuɗi ne fa ka zo, ga abin da hukuma kuma za ta ansa a gurinka. To su fa waɗannan da suka yi maka agent su ma sa rai suke. Idan misali mace ta sami gidan kirki, gidan aiki, to wannan kuɗin fa da suka biya mata ta yi wannan katin ɗan ƙasa din fa sai sun zare shi, sai sun zare shi. Sa'annan abin da ya zo ya ragu su zo su ba su waɗancan agent wanda suke musu wannan hanyar, suke musu wannan roman baka ɗin. To duk sai ka gama wannan lissafin, sa'annan ne kuma kafin nan shekara ta ƙare, sa'annan kuma sai ka zo ka sake sabon lissafin wata shekara, nan ma ka kashe wannan kuɗin. To ai kaga din da kai shekara 2, shekara 3, zaka buƙaci kuma ka je ka ga gida, ka ga al'ummanka, ka ga mutanenka, ka ga yan uwanka, inda iyayenka suna nan a raye ka gansu da sauran jama'a. To kafin wannan lokacin kaga an shiga wata damu, an shiga wani yanayi. To shi yasa ni ina ba su shawara, dan abin da suke da shi din kar su sake su karar da shi, su dan jale ta su yi sana'a, su yi sana'a. Kar su sa burinsu sai sun zo nan. Zuwa nan ɗin nan gaskiya akwai riski, domin ɗayan biyu ne: wallau dai a zuwa ba da kai bori ya hau, ya zamanto aikin fasikanci ake kullum, kawai zunubi ake ɗauka. Wallau kuma a zo nan baka ba da kai bori ya hau ɗin ba, ya zamanto kuma baka samu komai ba, baka amfana da zuwan ba, sai wahala da bakar wahala. To ina ba su shawara su yi amfani da damar su da Allah ya ba su, komai kankanta ta su yi. Eh, wannan shine abin da nake ganin zai yi. Eh, Allah ya sa mu gane, Allah ya ganar da mu. Amma ni lalle ƙwarai da gaske, ni da nake a matsayina ma na namiji, na yi ayyuka sosai wanda ban ji daɗi ba ƙwarai kuwa. Eh, domin akwai sanda na yi aiki ni na akwai sanda na yi aiki da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 2 na dare. Na yi wannan aikin kuma ba zama, hutun awa ɗaya ne. A wannan hutun ne za ka yi salloli, kai waye, kai waye. Amma alhamdulillah zan ce har na yi na gama, ni dai ina sacewa ina zuwa ina yin sallata, kuma Allah ya rufa min asiri, ba su taba gani na ba, ba su taba abin nan ɗina ba. To rana ɗaya in ka samu matsala da su akan wannan sallan ma za su iya koraka. Rana ɗaya za su iya koraka, su ba ruwansu. To abin da ke faruwa kenan, ba su da wani kima na a zo a nemi arziki a hannunsu. Eh, Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace. Na gode ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya shirye mu, Allah kuma ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah Ubangiji kuma ya ba mu arzikin mu ma. Na gode sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Rayuwa. To, ka ji fa, malam.
Ai ni duk jiki na ya
Ah, kana jin sallah ma mu aiki ƙarfe 9:30 sai ƙarfe 2, kuma a nan ba za ka bari ka hutu ba zama.
Ƙarfe 2. Eh, hutun awa ɗaya ne.
Sai ka
Eh.
Jiki.
Ka je kai sallah ka sauke farali. Su da ake son a samu maɓuɓɓugar sallar daga gare su.
Daga gare su, amma abin
A samu madafan wato Yadda za a yi ka samu sinadarin yadda za a yi kai ma bauta wa Allah cikin nutsuwa da kwanciya, to a'a, duk sun hana saboda buƙatar kansu.
To,
wannan gurin zuwa ne, ai ba gurin zuwa.
Akwai Malama Khadija Tijjani mai atamfa ta yi rahoto, bari mu je ita ma mun ji sai mu zo mu haɗaka gaba ɗaya.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu da wannan rayuwa. Yau ma muna ɗauke da rahoto ne da muka faro tattaunawa akan yadda tarbiyyar 'ya'ya maza yanzu take gudana. Kamar mun bar jaki ne muna dukan taiki, mun fi ba da ƙarfi ne akan tarbiyyar 'ya'ya mata, saboda su ma 'ya'ya mazan abin a kula ne.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa, da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai karuwa.
To Malama Khadija mai atamfa ita ma an samu tutse a gare ta. Mun gama wa abin da ya shafi zancen tarbiyya, watakila wajen turo da nata saƙon an samu ɗan akasi. To duka dai da abu ɗaya ake dai malam.
Eh, duk tarbiyya ce, tunda ta taɓa mazan, ta taɓa mata.
Ta taɓa maza, ta taɓa mata.
ta taɓa
Ina ga malam, a kan batun nan da muke sai mu gani, ka ji dai abin da aka tattauna. Kuma ban sani ba ko akwai wani ƙarin sharhi da za ka yi a kai. Idan hali ya yi mu buɗe layin waya shi ma ko da mutum biyu zuwa uku ne, mu ji gudunmuwar da za su iya bada a ɓangaren su.
Ko tambaya ba?
Na'am.
Eh, to dama ai shi sabga ta rayuwa musamman a nan duniya, dukkan mutumin da ya riga ya bar Allah, ya bar Muhammadu Rasulullah sallama, to hakika ba abin da ba zai iya gani ba a rayuwarsa na kamar zai yi nasara, sai daga ƙarshe sai kuma ya zo abin ya tutsu, ya zama to bai samu nasarar ba, ko kuma ya ga ya samu nasarar ga ta gangariya, amma kuma daga ƙarshen rayuwa sai ka ga abin ya zame maka musiba.
haka
Saboda dalili, duk waɗanda suke fita su tafi wannan neman kuɗin da duk irin abin da suke yi, wasu su tsallake su bar mazajensu, suna ganin ba wani haƙƙi na mazajen nan. To ko da akwai haƙƙi kuma sai ya bibiya. Yanda kake tunanin in kai alkhairi zai bullo maka ta hanyar da ka sani da hanyar da baka sani ba, to haka shi ma sharri dan aike ne, idan ka yi ka bar ƙofa a buɗe. Gallazawa maza ko gallazawa ainihin ‘ya'yanku da kuke yi ku tsallake ku basu. Ɗa yana so ya ji ɗumin mahaifiyarsa, ya ji ta yi masa faɗa, ta gaya masa gaskiya, ta gaya masa abubuwa, ta ɗauki kafala na nuna masa Allah da manzan Allah da nuna masa rayuwa da kuma samun masa makoma mai kyau. Amma baiwa Allah nan sai ta tsallake saboda son zuciya. Kuma babban abin da yake wato tayarwa da matan hankali shine da ake musu hila, ake musu wayo. Ka ga mace ta shigo gida da gwalagwale a hannunta ko kuma a'a a kan wato wuyanta ko wani abu makamancin haka ko wani abu na arziki, ta ɗauke ki mata yawo da ke, ta nuna miki fulotai, ta ce duk nata ne, ta kuma nuna miki mota ma ta ce nata ne, a abubuwa iri-iri ga su nan, a yi miki bishara da roman maka, ki kama hanya ki bar garin nan. Kina shiga ai tamkar hayis ce a da. Kafin ka shiga kake mutum, amma kana shiga za a ringa hajiya mutsacan turai ana hantarar ki. To duk kamar irin wannan ne. Kana barin ƙasar nan kana zuwa can ka zama nama. Wallahi wulakanci ba irin wanda ba za ka gani ba. Sannan kuma ga bibiya ta zunubi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala Qur'ani ke ce mana kada mu yi riko da ainihin shaidan, mu riƙe shi, wato wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubina. Ma'ana kada mu bibiyi wato waɗannan ajiye-ajiye da shaidan zai mana na hila dan ya zo ya halakar da mu, to kar mu bi su, mu kar mu yi masa riko irin na maki.
Ka rabu da shedan. Shi sa abubuwa da yawa idan ka kula za ka ga cewar an bar tarbiyya islamiyya ne.
Sosai.
Misali yanzu da ka shagalar da kanka da gidanka da dukkanin abin da kake akan tafarkin addinin musulunci, kai tun asalan ma ka tafi gidan da ya kamata ka je ka nemi auren, ba waɗanda suka ba wa duniya gaba, babu ruwansu da wani sha'ani na tunanin cewar a yi afuwa ko a yi rangwame. Shi yasa addinin musulunci ya nuna mana cewar a tafarkin addinin musulunci ya nuna mana cewar lallai mu nemi wato gida na mutunci da karamci da daraja da falala da baiwa, yanda za a iya samu idan ma macen ta yi tunanin irin wannan ko aka zo mata da irin wannan maganganun, nan take za ta iya dakatar da wanda ya zo mata.
Ta fahimta da kanta.
Ta fahimta da kanta, ta gane cewar wannan abun wata hanya ake so a zo a dora ta wadda za ta tarwatsa 'ya'yanta. Ina ga iyayen da ba ma waɗannan ƙasashen za su tafi da ike iyayen suna tarbiyya da sauransu, za su nemi haɗin kai na mazajensu su ce to za mu bi yaran nan, mu je a gaban idan mu su abin da za su yi su gama su ɗauko ka mu taho gida. Wannan abu ne mai kyau wanda ita ma idan ta je can ga 'ya'yanta ba ta isa ta yi wannan iya shegen ba, su kuma 'ya'yan gata tana kallon su 100% za ka ga abubuwan suna tafiya daidai, kuma kullum ana saduwa ta hanyar wato kafafen yada labarai ɗin nan, wannan WhatsApp ko wani abu makamancin irin haka. To wannan ya bayi zuwa cewar duk matar da ta yi wa kanta ragogo rago ta tsinke sunna Annabi Muhammadu, to wallahi tallahi ta sani Allah yana fushi da ita. Ko da tana ganin yadda take so, to wallahi al'azimu ta tsaya ta nutsu a cikin fushin Allah take. Saboda me? Duk matar da za ta iya daga haɓarta ko laɓanta guda biyu ko harshenta ko ta yi rubutu babu gaira babu dalili ta ce mijinta ya sake ta, to al'arshin Ubangiji tana girgizawa ne a wannan lokacin. Allah baya son saki, amma ke ki zo ki nema, mala'iku za su la'anci tafiya ba gaira babu dalili.
ki ce wata tafiya zaki haka
Ke aka ce ki nema abin da zaki ci?
Bai baki.
Ai mijinki aka ce ya nemi abin da zai baki ki ci ki sha ki yi sutura ki abin duk da zaki. Duk da cewar mazan namu su ma da su wani zubin nauyin nasu ba sa sakiya idda ya kamata, kuma ba rashi ba ne, ba wani abu makamancin irin haka ba ne. A'a, to idan muka dawo da baya muka gama, to shikenan, yau ko ba mijin nan, ai ƴaƴa dai kafala ne a wuyanki, dole ki ba su tarbiyya. Kin watsar da su, kin kama hanya kin tafi, duk fa abin da suka yi da akwai kamashin ki a ciki.
Sosai.
Duk abin da suka aikata na To in kuma sun zama sharri.
In sun zama masu kyau ke ci. Yanzu kamar wannan malam, kamar da na faɗa maka ɗin na baka labari, yanzu ba a ma san a ina take ba, ita kuma gacin tana ma haja Tana ta raye-raye.
To, tana gallafi ne. Ita uwar tana cikin raye-rayen TikTok da waye da menene. To irin waɗannan abubuwan addinin musulunci ya mai da su khurafat a cikinsa, ba su daga cikin al'ada, ba su daga cikin wata ɗabi'a ko menene ma mu ɗau doron sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi manzon Allah ba cewa bai ba yadda za a yi ya mace ta kama hanya ta yi tafiya ta kwana ɗaya ba tare da muharraminta ba.
Sosai.
Amma nan gurin wai har wani mijin biza ake da duk wani abu da ake, za ka ga abubuwa ne waɗanda ba su da kyau, ba su da daɗi. A tafi da mutum babu ka wani naka, babu komai, ka je yanzu ki duba ki ga bawan Allah nan zantuttukan da ya ce mace za ta neme ki, namijin gidan zai neme ki. Dan Allah dan Annabi Muhammadu, wannan wace irin dabbanci ne, wani irin yahudanci ne wannan?
Ta Allah ya Malam na
Fi sabilillahi. Irin waɗannan aibaɗan su ne tashin hankali, su ne abin nan. Amma in Allah ya yarda mun samu dama, za mu ɗan faɗi hanyoyin da za a samu waraka nan da ɗan mintuna insha Allah.
To malam, bari mu daga kamar layi biyu in ya so sai mu dawo ko da minti 2 ne mu samu dama, saboda wataƙila akwai abin da masu sauraron su ma za su ce. 08090420885 layin maza, mata su kira ma kan 08066200885. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kana hayaniya gaskiya, kana cikin hayaniya.
Hajiya Asma'u, barkan ku da wannan lokaci.
Barka dai.
Usman da Gafa da ne a kan.
To muna jin ka. Hello?
Salamu alaikum.
Muna jin ka Rigafa da je ka. Hello? To ina ga Rigafa da gaskiya baka jin mu, kuma muna jin ka. Sai dai ka ƙara samun layi ma ga yadda za a yi. Hello, salamu alaikum.
Salam, an ta Asma'u, barkan ku da safiya.
Barka dai, sannan ki.
Gaskiya ne, muna jin daɗin shirin nan na fara saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wallahi zancen nan jiya jiya nan muka gama yin shi da wata yayata. Wai ita ma tana shirin tura yarinyar ta zuwa aikatau.
To.
Aikatau.
To ni kuma gaskiya ban ji daɗin hakan ba, saboda na ji tana cewa wai kafin ta tura ta sai an gewaya mata Ƙur'ani, an rubuta mata Ƙur'ani, an yi mata maganin san mutu ne.
To.
To shi ne ni kuma kar in yi magana ko in kawo sukar hakan ta raka babban ciki nake yi mata.
To fa.
Ka ji fa malam.
To ina zumuncin?
Saka muku da alkhairi, Allah ya sa dai tana jin ku.
A ina zumuncin?
Ka ji fa dan Allah.
Ya za a yi kanwa uwa ta wa uwa yarta bakin ciki?
To. Ka san rayuwar ce malam, ka ji ana ta zagayen al'ura a tafi.
Alƙur'ani.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ha.
Kai.
Yawa, kuna tare da Bashir ke kawai kifar shekara.
To mai kawai ga ka a wannan rayuwa.
Sai mu ji ka'idar da zaka faɗa kai.
Wannan rayuwar ta da gaskiya ya kamata a ce mata ma alaba shi ma mata, misali maza ne suka je suka irin wannan abin, ai da dan sauƙi ma. Gaskiya ya kamata a ce mata su daina irin wannan tafiyar da su ce sun tafi neman kuɗi. Misali suka zauna a gida, komai Allah ne ai, arziki ma Allah ne yake bayarwa, wai amma ya ce ya tafi da neman arziki.
Mata zagaye
In ka zauna a hankali, in Allah ya azurta ka da irin wannan da akwai mutane akan layi, da fatan za ku tashi lafiya.
Ita waccan tsubbace tsubbace za a yi mata.
To shine dai.
Eh, don haka kin ga tun daga Najeriya ma ta saki Allah.
Inna lillahi.
Eh, ni dai ina kiran hankalinta ta dawo ta gane cewar amana Allah ya bata wannan yarinya.
Wannan yarinya da ta ɗauki
Eh, kuma mutuncin ta ce ranar gobe kiyama. Eh.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da rana.
Barka dai.
Ina yin ku fatan alkhairi. Fatima Kabir ce daga Kura.
To muna jin ki ba dai.
Wannan abin da mata suke gaskiya bai kamata ba. Ai abin da aka sani tun zamanin iyaye da kakanni, mazaje ne nan suke tafiya suke yin cirani, suke zuwa neman kuɗi, amma ba a san mata da tafiye-tafiye zuwa wai neman kuɗi cirani wani abu
Masifa ce kawai wallahi.
Wai sai su ce talauci yayi yawa za su tafi.
To talauci a ina?
Talauci ai mu muka kaga wa kanmu shi, saboda tun kafin ya zo mu muke kira shi da bakinan mu.
Ta. Allah ya kyauta.
Amin.
In ka kula ka ji ta da zafin da ta shigo.
A ai wannan da zuciya da ruhi take, kuma abin yana kona mata rai.
Gaskiya ne.
Saboda ita wannan ta nuna cewar ta san martaba 'ya'ya mata.
Gaskiya.
Saboda shi ta daman 'ya'ya mace ko balti biloniya ce. Kamar yadda ita wannan mai magana ta yanzu take ba da labari a yadda magana ta take, to nauyinta yana wuyan mijinta.
To ma minti 3 ya rage mana.
To minti 3 ko?
Eh, to ka ce zaka ba da yar shawara.
Jan hankali da nake so na yi wa mutanenmu a gurguje. Na farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan a yawan ga yawaita karanta Alkur'ani a gidaddaci. To duk gidan da ba a yawaita karanta Alkur'ani a cikinsa, to ana samun tawayar farin ciki a gidan, ana kuma samun tawayar yalwata da kwanciyar hankali da nutsuwa. To kaga yanzu idan ka ji wannan sai ka yawaita karanta Alkur'ani. Sannan abu na biyu, duk mutumin da zai zo maka da wani zance ko wani labari ko wani abu na harkar kasuwanci ko tafiye-tafiye ko wani abu makamancin irin haka, to ka yi ƙoƙari ka yi istikhara irin wadda Annabi Muhammad ya ce. Sannan abu na ƙarshe, a yawaita ainihin karanta fabuhitar lazi kafara a koda wani lokaci gwargwadon iko. Duk mutumin da ya doso ka da wani abu na fitina, wala sai dai ya tsaya a ƙofar gida, ba dai ya shigo ka ba. Allah ya ƙara Annabi daraja.
Amin. Malam, ƙara gaya musu abin da ba adadi.
Eh, a ringa yawanta karanta ta, fabuhitar lazi kafara, fabuhitar lazi kafara, saboda me? Duk wanda zai zo ya nemi ya saka a cikin musiba ne. To shi ko duk wanda zai saka a cikin masifa, to Allah ya maka waje da shi daga cikin al'amuranka da cikin a ringa yawan karanta ta, ko da adadi ko ba adadi.
Wato karanta ta zaka yi
In ka ɗauki kamar misali 111 ɗin nan, Allah zai tsare ka, zai kuma duk wanda zai musguna maka ya shigo cikin rayuwarka, Allah ba zai bar shi ba.
To Allah ya sa mu dace. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, a gurguje.
Barkan ku da wannan lokaci.
Barka dai.
To kai tsaye kuna tare da Zaharaddin Khalid Adam, unguwar Kwari.
To muna jin ka.
Masha Allah, mun ji wannan maudu'i da muke da tattaunawa.
Wannan gaskiya ne, babu abin da mu ce da ku gare mu sai Allah ya saka muku da alkhairi duba da faɗakar da al'umma da kuke yi. Bisa ga wannan tafiye-tafiye da ake yi.
Haka.
Dan gaskiya ko a jiya ni tun kunne na ne na ji wanda ake hudatawa 300,000 nan a duk wata, na ji haka ina kusa da ni dai ina waya. Kuma irin ƙasashen nan ne.
Kaji ko?
Zai fita. To sai ta mamaki na ce ashe dai kamar kuna zagaya kuna jin
Zagaya muke yi mana.
Ai dole a zagaya.
Muke mana ai.
Ai aikin kenan.
Dai waɗanda ake domin kuma su faɗaka.
Haka ne. Haka.
Da fatan za ku tashi lafiya ga harafin sani da Adam muna tare.
To muna gode, abin da yake faruwa na yanzu yanzu shi muke ɗaukowa saboda azabara duka a al'umma su fahimta. Shi ne aka ji kamar akan
Eh, tun da kuma
Hello? Wato ai batutuwan ne suna kama da abubuwan mutane wanda yake faruwa na yanzu yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Wa alaikum salam a gurguje.
An ta azuma, barkan ku da aiki.
Barka dai.
Gaskiya kun ɗauko maudu'i mai kyau wallahi.
Na'am.
Sakamakon zaki ga ta asma wasu suna fada jarin. Amma sai su karya kasuwar sai su tafi ƙasashen waje, wai sai su ce za su samo kuɗaɗe sosai da sosai.
To sai ina?
Don haka kwara idan mutum ya samu ma sai ya jari a ƙasarsa. Insha Allah zai ga alkhairi.
Haka.
Insha Allah.
To Allah ya rafa.
Tashi lafiya, muna godiya ta Asma'u.
To muna godiya sosai masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka.
Amin.
Wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya.
Amin. Amin.
Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin da Rasulullah.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiya, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Amin.
Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Matafiyanmu da ke kan hanyar tafiya ko dawowa Allah ka da mana da su lafiya, ka kai su lafiya. Dukkanin abin da suka je na nasara Allah ka datar da su. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. A madadin limamin masallaci na kwanar Kuntau, Malam Kabir Bakir Ƙofar Kwaru, mu ne maka fatan alkhairi, muna godiya, Allah ya saka ma da gidan aljanna da aka samu damar shigowa wannan shiri mai albarka, da dukkanin abokanan aiki na wannan shiri, Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa da Katsina, Universal gida gida, Baby Nice na shirye shirin kamar yadda aka ji, da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu.
Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura a tashar mu ta Dala.